Bismillahir Rahmanir Rahim. Murucin Kan Dutse kashi na 32. Ɗakin da suka kai mu nan kuma ake shiga muna da kayan mu cikin ɗakin nata. Na shirya ɗakin ta ne ganin kayan ɗakina da na yi a ciki ba su yi komai ba. Har wannan lokacin sabbi da su kamar sabo. Mata ta biyu da ta kawo muna ruwa a kwanon sha. Mu sha. Sai ni kaɗai na sha, yaran sun ƙi sha, na san akwai daga tsakanina da su kenan. Kayan mu kaf an shigo da su gidan, sai ga mai gari ya shigo yana cewa a samarwa bakon nan da ya kawo bakin nan ɗan abin taɓawa. Aka ce sai dai a sayo mai hura a mai damu. Haka aka yar da mu mun sha hura dan ya je kindirmo sosai a cikin shi, sai gashi ya dawo yana cewa bakon ya ce zai tafi. Kenan na fita na mishi godiya, yake faɗa mai gari ya bashi zabbi da kaji kyauta. Na ce madalla, an ko gode. Ya gaida su anti ya kama hanya. Kana ni kuma na koma cikin gida abina. Na sami yaran sun bige ga huran da suka sha har sun soma barci. A inda suke zaune a takure, na cire musu takalman su na gyara musu kwanciyar su. Na fita zuwa sallah dan lokaci ya suna cewa wai ba a kira sallah ba. Na ce lokaci ya ai na alwala kawai ne sallah, ni ma na kwanta a wurin sai barci, sai da aka kira sallar la'asar na farka. Ko shi dan sabo ne da yin sallah a cikin lokaci. Sai ka ji da zarar lokaci yayi kamar an tashe ka. To haka sallah yake ga wanda ya saba yin ta akan lokaci. Bayan na ne na fito zuwa gaida mutanen gida, ɗaya bayan ɗaya nake shiga ɗakunan su na gaida su a cikin mutunci. Na dawo na samu yaran sun farka, na kai suka yi fitsari, na rage musu kayan jikinsu don su sha iska. Lokacin inda ta zo ɗakin muka gaisa da ita, take tambaya na yaya wajen su Hajiya Sa'adan, suna lafiya dai ko? Na ce lafiya ƙalau inna. Sai ɗan shiru ne na ce inna da alama dai zaman gidan nan kamar babu matsala nake gani ko? Ta murmushi ta ce gashi kin ba da amsa da kanki, babu matsalan komi. Yarinyar yanzu ne ma zan iya ce miki na san na yi aure, ina da yancin kaina, babu zaman takura ko kaɗan. Da ɗan haɗe raina jin ta ce nan ya fi gidanmu. Ta lura da ni ta ce ai gara na faɗi gaskiya yarinya, kina da wayanki, kin kuma san irin zaman da na yi a gidan mahaifinki na takura a baya ko? To nan ɗin babu shi gaskiya, kin ga idan na ce miki akwai shi na ɗauki alhakin mutanen gidan nan ko? Na ce haka ne, kuma nan nake tambayan ta kannina ta ce mahaifinki ya aiko da zan tare an ɗauke su, amma dai suna nan sun tafi ne, an jima kaɗan za ki gan sun zo, don a nan suke cin abincin dare da rana. Tunda can ba wani kula suke samu ba gurin uwar tako, sai wahalar banza. Shi yasa ma shi malam ya ce su dinga zuwa nan ko yaushe suna karɓar abinci. Yanzu haka da kwanan su na dare da na rana a gidan nan, kin ga ko? Na laifin hakan dan ko hakan da aka yi min ai ya wadatar ko? Nace haka ne gaskiya inna. Sukan bani tausayi sosai. Nace suna karatu ko? Tace sun yi, suna yi, kin dai san yadda karatun ƙauye yake ne. Ai sai a hankali in ba irin ku da suka dage da yi ba din. Nan dai muke tafi da jefi jefi ina mata hiran gida. Su anti ta ce wai take cewa oh ashe matan birni su ma kullum cikin fitina suke haka. Ai namiji idan ba jarumi ba ne ba sai ya zabge ko ya matsiya ce. Fitina fa ga kishiyoyi bai da kyawu ga addini, halaka mai gida yake irin haka. Na fara fitar da tsarabar da muka zo da shi tun inna tana godiya har ya kai ta shiru ta ƙura min ido ina mata bayanin komai dalla dalla. Na nuna mata buhun kayan da na zo da su, na ce ta tsinta wanda take so, sauran na kai wa su Ruƙayya. Nan ne nake cewa ni ko sai ban ga Lawisa ba a gida da muka sauka, na ga kowa a cikinsu amma ita ban ganta ba. Inna ta ce ba ki da labarin Lawisa ta yi aure ne? A ɗan yanayin mamaki na ce Lawisa ta yi aure inna? Ta ce ta yi aure a madadin ke gidan Jatau. Kan mu da shi da mamanku ta ci shi da shi kuma ya tilasta mata ba da ƴarta ɗaya gare shi. Na tausaya wa Lawisa ƙwarai da jin wannan labari abin ka da ɗan uwa, sai na ji babu daɗi daidai lokacin da inna take ta faman ɗaga kaya tana cire wanda take so a gefe ɗaya. Take cewa kina tausaya mata, ai ko ke suka so gani a cikin wannan yanayi. Na ce haka ne kuma Allah ai ba a zalimin ba kowa ba ne ba. Kuma yana kallon halin kowa da ya halitta ai. Dan dai muka sha hira take cewa akwai 'yan mata a gidan nan su ma ta zaɓa musu kala uku daga ciki. Na ce babu matsala inna. Ta fita domin ba kowa tsarabar shi take. Take na gidan ya kaure da murna suna zabga godiya, nan suke shigowa ɗaya bayan ɗaya domin yi min godiya. Mai gari da matan shi sun ga abin al'ajabi da farin ciki. Dan farin ciki ma hana su magana sai godiya suke mini. Ƙannena sun zo na gane su sun mun daɗe sosai muna hira da su har dare suna farin cikin mu. Rana a nan suka kwana tare da mu. Mai gari yasa aka yanka muna kaji, aka miyan kuka, aka burge shi cikin kuka. Muka ci sosai idan yayi mugun daɗi. Washe gari kuma duk da inna ta yi muna breakfast da indomie da muka zo da shi, sai da mai gari yasa aka kawo muna kosai da masa da miya muka ci sosai. Na ji daɗi da yaran ba su da ƙyanƙyamin abinci, duk abin da na ci su ma suna cin shi. Na shirya muka kwashi tsaraban mutanen gidanmu da na 'yan unguwarmu sai gidanmu. Da muka fara shiga na samu mama yadda na barta ɗaurin zan na a gaba ya kazan kazan da shi. Na samu baba zai fita, dama ni ya tsaya jira sai gani. Bayan mun gasa da shi ne yake tambayar lafiyan wacce nake wurinta. Nace duk suna lafiya, ga ma yaranta na zo nan da su. Yace ya zancen aure kuma?
Dai shiru can dai na ce, baba, gaskiya aure ba yanzu ba, don karatu nake yi a can yanzu haka ma. Ya ce ai ya ga alama tun daga yanayin shiga na ya fahimci hakan. Ya ɗan yi min nasiha, mama sai kai da komo take yi na ka tsaraban su na bashi, ya shiga saka min albarka. Mama sai tsoki take tana zuba bakar magana cikin kashe murya ya ce, fita batun da karki kula ta, kin ji ko halin ta nan bata sake komai ba da kika sani. Shi yasa ma daga baya ban ga laifin uwarki ba da ta kawo da ta ki dawo min, domin halin Laure sai ita gaskiya. Ta so ta ɗaure fuskanta, amma tunda ta ga tsarabanta da aka mata nan ta shiga washe baki tana cewa, ikon Allah. Wai motsi ya fi laɓewa kenan, har da mu tsaraba haka mai yawa. Rukai da Suwaiba har ta shige cikin kayan su da na zo masu da shi. Ko na ce ni ko nace zan shiga na ga mama ne sai in zo mu je gidan Lawisa. Ina shiga mama ta ce, yar halas, yanzu nake faɗa da nake zance ki a cikin zuciya na. Ina cewa kin samu uwarki har kin share ni. Na ce wace ni na isa mama na share ki? Na dai samu inna ne, na ji daɗi jiya na so mu dawo nan ai mu kwana, sai hira ya kwashe mu har dare muna a can. Na bata labarin zaman inna a gidan mai gari, yadda take zaune lafiya a gidan, ga haɗin kai da mutunta juna a tsakaninsu. Ta ce ba na faɗa miki ba dama kin bikin tayar da hankalinki ke ga mai uwa a gari. Nan na miƙe na fara gyara mata gurin, don duk gurin nata ya yi ƙura sosai. A lokacin ba laifi don mutumin da ta sa a gidan yana da kula, shi da matan shi da yaran su biyu. Zuwan su Rukayya sau biyu sun samu ina aiki, sai da na gama na shirya muka tafi gidan tare da su. Mama bata so ba, amma babu yadda za ta tunda yaran ba su jin maganar ta. Na ɗebi tsaraban da zan kai mata. Muna shiga na hango ta ɗaure gaban ɗaure da zani kamar na uwarta tana girki a cikin rana. Wani iri na ji a raina yana cewa da ni ce a cikin wannan yanayi a cikin rana. Cikin raina da nake wannan magana, tana ganin mun zo ta zo da murnar ta tare mu. Na shiga ɗakin ta sai daga bana ya faɗi dan babu komai a ɗakin kamar ba ɗakin budurwa ba. Dan dai muka zauna ana hira sai faman kama kama take yi. Da bata tsaraban tana ta godiya take cewa dama ta tara wanki ba ta da kuɗin sabulu, yanzu ta samu na yin wankin ta hankali kwance idan ta samu mai ɗiban mata ruwa. Mun jima a gidanta har yamma muna gurin ta, sannan muka yi mata sallama muka juyo zuwa gida. Tana ta min godiya kamar na kawo mata wani abu. Ba su gajiya da jin labarin birni a bakina, ni ma ban gajiya da ba su labarin abubuwan birni da na gani a can. Mun dawo gidansu na zauna muka ta da su, ba su nuna min komai ba a yadda na zaci ganin canjin fuska a gare su. Mama dai ne na ciki na ciki da ni, sai bayan sallar magariba na musu sallama muka koma gidan mama. A tuni rana a gidanta muka kwana. Can gidan mai gari sai ta tambaya yake cikin damuwa ko an yi muna wani abun ne muka koma gidanmu. Inda ta ce babu komai, dama na ce zan je can kada babana ya ce ban kula shi ba. Da safe na tashi ne muna abin karya muka ci muka koshi, sai ga saƙon mai gari har gidan mama wai aka mana abin karyawa. Muka godiya, na ba dan saƙon tukuci ya tafi yana jin daɗin hakan. Na ce ya ce inna ta bashi kwalin sabulu da omo ya kawo min nan zan ba makwabta. Bai jima ba ya dawo, duk makwabtanmu na aika musu da shi, sai zuwa rana na koma gidan innata. Mun samu an aje muna abincin rana, shinkafa da wake da mai da yaji aka yi mana da rana. Mun ci shi sosai har yaran da na yi mamakin su da suka ci shi haka da yawa. Gaskiya ban samu matsala a gare su ba, suna da daɗin zuwa guri. Nasiru ne ma zai laƙe mini ko ina nake muna tare da shi. Na je gaida su mama Hauwa gidan Garbati. Sun yi murnar gani na sosai, na kai musu nasu tsaraban suna ta faman godiya. Ban daɗe ba na musu sallama na bar gidan na ɗan zagaya gurin dangin baba da na innata domin na gaida su. Mun yi kwanakin da za mu yi cikin jin daɗi, ana gobe za mu koma ake ta faman haɗa mana tsaraba irin kayan ƙauye. An soya mana gyaɗa suyar ruwa da mai, aya da gyaɗa mai shuga, kayan miya na ƙauye nau'i dai, ga kalolin gagalan ɗin man shanu ya soyu sai ƙamshi yake. Nono da fura da gumban kunu dakan hannun kishiyan innata inna ta yi mana. Haka dai muka haɗa kayan tsaraban ƙauye mai yawa. Ga kaji mai gari ya sa an soya mana, ya ce a kaiwa mijin anti a mashi kuma godiya. Na ji matuƙar daɗin hakan da aka yi min don wannan tsaraban ma a nan na barwa inna shi wani tsaraban. Mama ta somo wa anti mai aiki gaji sunanta, mijinta ya rasu ba taɓa haihuwa ba, ana mata tayi ta ce za ta tafi ta gwada. Ƙarfe 12 rana direba ya iso ɗaukar mu. Na ɗauki kaya daga cikin wanda na zo da shi, na amfani na da kuɗi 5,000 a kai wa Lawisa, na ba ƙanina na ce kada ma ya biya gurin mama da shi don na san rashin imaninta tana iya ɓoye kuɗin ta hana mata su. Muka kama hanya sai garin Kano, ana ɗaga mana hannu, raina duk babu daɗin rabuwa da 'yan uwa, babu yadda zan yi, muka wuce suna kallon mu. To mun sauka lafiya, biyu ya ɗan gauta muna gida, aka shiga muna da kayan mu gida, anti sai muna dawo mu take. Tace kun je ƙauye kun cewa kun cinye wa inna kayan daɗi ko? Tace mun dai cinye wa mijinta dai dan shine mai masaukin baƙi ai. Wanka na yaran ni ma ne muka canza kayan jikin mu, muka yi na kai gajiya ɗakin da za ta zauna da baƙi.
Na kai Gaji ɗakin da za ta zauna, dan ba ɗaki ɗaya za mu zauna da ita ba. Sai bayan mun huta ne na fitar da tsaraban da muka zo da shi. Anti ce, amma dai kun sa sun kashe kuɗi gaskiya. Na ce, anti, ai kuma kun kashe naku a kansu. Sai godiya take cewa bari mu gwada bawa wayancan tsaraban su ko za su karɓa. Oh, in ma ba su karɓa ba, mu dai mun ba su ai komai. Ta ɗiba ta ba Farida ta kai musu fat ɗinsu. Babu wacce ta dawo da shi yadda muka zata. Inda ce ma ta ce a ce idan akwai gyaɗa a ƙaro mata. Ta daɗe bata ci gyaɗa ba, su gyaɗa da shuga ba soyayya. An ta ƙara aka kai mata, ta godiya, ta ce sai sun shigo gaida 'yan tafiya ƙauye. Sannan hankali na fara koyawa Gaje yadda abubuwa suke, yadda ake kuma amfani da komai, don tare muke da ita. Sai bayan mun dada kwana 4 ne daɗi ya zo daga Abuja. Sun dai gasa da yaran shi a waya. Tun cikin waya anti take faɗa mashi irin tsaraban da muka kawo da muka da shi. Yace shi ma ta aji mai gyaɗa, yana son ci da aya. Ranar da ya dawo yana manne da yaran shi suna bashi labarin ƙauye. Nasir yana ta bashi labarin dokin da ya gani gidan mai gari, har da doki ke cin abinci, sai da ya ba uban labari kaf. Wanda muka shiga school da ranar muka koma samun Gaje, sai abubuwa suka ɗan yi min sauƙi, don gaskiya tana da ƙoƙarin aiki. Yau aiki ga mutumin ƙauye ai sai ya so jikin shi dama. A ga kasawan shi, ga ta da tsafta, ko dan ba ta haihuwa ne oho. Na daga school ranar a gajiye. Har da direba ya sauke ni, ina fitowa ban san da mutane a harabar gidan ba. Gashi gyale na saka ba hijabi ba. Kafa na sai haɗewa yake wani wani cikin wani, haka nake tafiya. Tunda na karyo kwana suka tsira mani ido. Banda daɗi da hankalin shi ke ga wayar shi lokacin, ina ganin magana suka yi a kaina. Sai lokacin na ga ya dan ɗago kai ya kalli inda nake tafi. Na zo gab da su zan shige, na ɗan rusuna na gaida, suka amsa min a cikin sakin fuska, na shige abina. Ina shiga Amira ce ta fara ganin ta taso ta rungume ni tana mun oyo. Tare muka shige ɗaki da su, ban fito ba sai bayan sallar isha'i. Da yanzu na ɗan samu sauƙin zuwan Gaje gidan. Ko yanzu abu anti kan ce na huta akwai tun da huta kawai tunda akwai Gaje a gidan. Ai kuma tana aiki, aikin ta baka ganin part ɗin mu da datti da mun fi sauran ɗan sauran part ɗin yawa a gidan. A ɗaki na samu anti ta idar da sallah tana zaune, ga Jiniyo saman gado yana wutsulliya da kafar shi. Wurin shi naje na ɗaga shi sama ina mashi wasa, duk da bai fara dariya ba a lokacin. Anti ce da ni, wai Rama, kin san me nace? A'a. Nace a'a. Anti na juya gare ta ina sauraron ta. Tace Bashir ne fa ya matsa min wai akan ki. Nace waye Bashir kuma anti? Tace Bashir dai kika sani mana, abokin daɗin ku. Haba dai, don Allah, don Allah anti, ki bar zancen nan mana. Ni fa wallahi zan ma bar gaida shi. An faɗa mini yar iska ce, halan da zai yi wani cewa yana so na can. Mamaki kalami na ya bata yadda na yi magana. Yarinta zalla a cikinsa, kuma akan serious nake magana na. Ta ce a'a, ba sai kin gaida shi ba. Zan dai bashi haƙuri ya fita a batun ki kawai. Ba shi kenan ba. Haka dai na fushi, ƙarshe ma ɗauki yaron muka fice daga ɗakin. Ban da ba sai da za mu shiga kwana ya dawo mata da yaronta. Ashe bayan fita na daɗi ya shigo gurin ta, don haka yake yi duk dare sai ya zagaya wurin wacce ba su da girki ya musu sai da safe, ya kuma duba lafiyar su. Haka ma da rana yake musu idan har yana gari. Yake tambayar Junior, take cewa uwar shi ta kwashe shi sun fita. Daga ne mata magana akan Bashir shine ta ɗauki zafi da ni ta fice. Dan ya hauta da faɗa ya ce akan me zaki biye mata? Zaki biye mai ki mata magana? Karatu za ta yi ko aure? Ko bar ta ce abin da ke gabanta mana. Ai zai fi. Shi ma Bashir dai hauka yake yi, idan matar shi ta ji nufin ki za ta yarda da ya aure ta ne? Har ya kai ƙofa ya yana cewa ita ma ki mata magana, idan ta saka matsatsin kaya ta dinga saka hijab don Allah a jikinta. Ban jin daɗin ganin shigar da ta yi, ban ji daɗin shigar da ta yi ba, kuma ta saka ɗan ƙaramin gyale a jikinta. Duk an ta mamaki maganar shi idan an yi la'akari da yadda matashin ke fita, an yi la'akari da yadda matar shi ke fita da ɗan gyale a kafaɗa, har ita ma a wani lokaci ai tana saka gyale idan za ta fita. Amma shi ne kuma zai ce wai ita ta yarinya ƙarama da ke free ba ta da haƙƙin kowa akan ta magana. Wani irin shiga kuma yake son na yi a matsayina na bazawara ne ko budurwa? Za a ce gani nan dai bata ma san yadda za ta fassara ni ba. Shine bayan na shigo ɗakin mai yadda yaron ta ce da ni, har kin gama fushin ne? Ai na zaci har yaron ma a gurin ki zai kwana yau. Na ce wallahi anti raina ne ya ɓaci, ina ganin shi da mutunci saboda daɗi, shine kuma zai min wannan magana ba daɗin ji. Ko zan yi aure ma zan yi da shi ne bayan kuna mutunci da matar shi? Salon ya ja maki wani sabon fitina kuma kenan. Ta ce daɗin kuma ya min faɗa, ai don me ma na miki magana? Sannan kuma wai yau wani irin shiga kika yi ne Rama? Don daɗi yayi faɗa ya ce na faɗa miki idan kin yi wannan shiga ki rinka saka hijab wai. Na ce ba wasu kaya ba ne, wannan ne fa da kika ɗinka mana da sunan Junior na saka da gyalen su. Ta ce kai Besti ma dai da wani magana yake. Me kayan nan suka yi da zai ce wai haka? Na ga dai matan shi ba irin shigan da ba su yi gidan da kuma su fita da shi ai. Ni na wuce ina tunanin kila ganin da suka yi min ne ɗazun da yamma.
Da zan shigo bai mai daɗi bai sa ya magana akai kawai. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya a gidan Anti Sa'ade. Ta daban da Daɗi ya ce ya min faɗa, ban yadda mun ƙara haɗuwa da shi ba har tsawon wani lokaci, sai dai ya ji na zo haka kuma na ji ya koma. Na mayar da hankali na akan karatu na sosai, ban yadda na yi wasa ba, har kuma lokacin ban da wasu ƙawaye sai wata mutum ɗaya, ita ɗin kuma mata aure ce. Maganin kamun kaina yasa ta ɗan shige min a jiki. Tun ina ja da baya har dai na yarda da ita, tare muke ko da yaushe da ita a cikin school ɗin. Ya kasance babu school weekend ne lokacin kuma na shiga level 1, idanuwa na sun ƙara buɗewa ga yanayin zaman duniya. Idan ka gani na koma wata sanin ba hayaniya, ko da ina guri a zaune da wuya ka ji muryana da wani fitan masu a nake fitowa, ko da kuwa a falon mu ne. Har mutum zai ji ni to da yaran anti ne da shakuwa mai ƙarfi shiga tsakanin mu zaka ji ni. Sai ko a school idan tare da Zara nake zaka ga na ɗan yi dariya, domin ko akwai ta da barkwanci. Duk abin da ta gani sai ta mishi suna, kuma ta gintsa fuska kamar ba ita ce take magana ba. Sai dai kai na kusa da ita ta barka kana dariya abin da ta faɗa kawai. Yar ƙaramar riga ce baka mai matsatsen hannu a jikina, sai hula mai dogon igiya a bayan shi ya sako kamar gashi ke sai reto yake ga bayana. Zani ne a jikin na ɗaura shi wani iri. Ina kwanci Nasir ya zo yake cewa da ni wai ba zai sha tea ba da safe, indomie zai ci. Na san idan ban fito ba Gaji ba za ta haɗa mai ba, don tana da matsala gurin taushi da yara. Sukan yawan kwasa da anti kan rashin tausasawa yara da bata yi. Ganin haka gashi garin mu ɗaya yasa nakan mata magana amma bata daina. Sai nake ganin ko dan ba taɓa haihuwa ba ne yasa ba ta son lallashin yaro oho. Idan na ce hakan anti takan ce da ni ke da ke kula da su kin taɓa haihuwa ne? Halinta ne kawai da ra'ayinta ne kawai haka ɗin. Sai dai kuma bayan wannan matsala Gaji bata da matsalan komai wallahi, tana da daɗin zama gurin yara ne kawai take da zafi. Sanin halinta da na san kuma idan yanzu ta riga da ta haɗa abin karyawa zai iya jawo matsala idan an ce ta yi wa Nasir wani abu. Idan kuma anti ta ji za ta iya ɗaukan mataki a kanta, don idan ta yi wa yaran ba daidai ba har anti kan ɓaci ta ce wallahi sai dai ta sallame ta, dan ba za ta zauna da mutum ba yana gasa ma yaranta ba. Shi ya sanya nakan tare fitina da musu abin da suke so da kaina. Don haka sun lokaci da yaran da suke gida ni ma ina gida a lokacin, sai aka samu sauƙin hakan ga kowansu ma. Na fito na samu Gaji na gaida ita, na ce don Allah ko kin gama da gas dan zan ɗan yi abu ne a wurin. Take cewa tana son ta ɗora miyar rana ne. Na ce ta ɗan yi haƙuri na dafa Nasir indomie yanzu zan baki wuri. Ta ɓata rai wai za mu ɓata mata lokaci, rana yayi bata ƙarasa da wuri ba. Jin raina ya ɓaci ban yi magana ba, na haɗa komai da ake buƙata sai na kunna gas ɗin. Koma ne daga bakin kicin ɗin na tsaye ina jiran ya dahu na juye yaron. Yana ɗaki a bakin gadona yana game da wayana. Idanuwa na suna lumshe, na haɗa hannaye na a chest ɗina na bango kamar mai tunani har suka ƙaraso inda nake ban sani ba, sai jin muryar su ne yasa na saurin buɗe ido na a ɗan firgici don ban san da su ba a gurin. Ramana, lafiya? Me ya faru kuma kika dawo nan kika tsaya? Tunanin me kike yi haka a tsaye har baki san inda kike ba? Anti ce ke magana sai shi da ke bayan ta yana kallo na. Sau ɗaya na kalli inda yake tsaye na dukar da kai, ban sake ɗago kaina ba na kalli su gaba ɗayan su ƙara maimaita tambayar da ta yi min ta. Rama, me ya faru kin dawo bakin kicin kin tsaya? Na ce ba komai anti, dama ina jiran indomie ya dahu ne na juyo Nasir na shine na tsaya a nan. Dadi ina kwana? Na ce cikin ɗan rusuna kaɗan. Ashe kina gidan nan Rahama? Ya tambaya. Anti kuma cewa ta yanzu na indomie ɗin Nasir kika dawo nan kika tsaya ke kaɗai? Kai Rahama, kina da shagwaɓa yaran nan wallahi. Anya kuwa ashe sai kuma dai ta shiru. Sun wuce so ɗin kayan abincin mu suka nufa a tare suka duduba. Daga can ta kwala min kira na shigo take cewa da ni kin gane ne kayan nan don Allah duk a kwashe su Rama, Dadi zai kawo mana wasu, kin san azumi ya gabato, wannan ɗin duk a fitar da su waje sai mu kyautar da su, za a zuba mana kayan azumi. Nace to anti, bari na gama da Nasir na zo na gyara gurin da kaina yanzu. Kai wai ke Nasir dai Nasir dai yanzu ne ma masu kawo kayan za su shigo fa muna da su. Nace babu matsala ai ya dahu. Yau my boy ya ce baya shan tea, kin san shi kuma hukuma ne sai ya lallashi ko indomie inda ƙyar na samu zai ci ma, ko shi masa yake son ci. Ai fa ni kan mai gari ya ɗauko min batuna wallahi da yaran nan, bai san wani masa ba, amma tun zuwan shi ƙauye ya damun da zancen masa da ƙosai a bakin shi. Heartbeat, ni zan tafi. Idan sun zo sai ki fito a yi yadda ya dace, kowa a kame nasa part ɗinsa. Na baki numban ki za su kira ki. Rama, ko kin ga da kin ko gaida Daɗi da dawowa ne saurin kau da kaina. Na saci kallon shi yana wani ɗaure fuska, dama haka yake in dai ba yana tare da yaran shi ba ne ba. Ba za ka taɓa ganin annurin kan fuskar shi ba. Cikin daurewa yake cewa ni ban ma san rabona da ganin ƙanwar taki ba, yanzu kin san yar university ce ba a ganin ta kai tsaye. Ya dan yi min barkwanci don wani lokaci yakan min wasan ƙanwar matar shi idan ya so. Na murmushi kawai na ce anti, ni ban ma san Daɗi ya dawo ba wallahi sai yanzu da na gan shi. Amma baki da kirki, Daɗi yau kwanan shi 5 fa da dawowa ƙasan nan. Mutum ya share kusan wata 3 bai ƙasa. Daga inda nake laɓe a bayanta na ce san Daɗi da dawowa, sai abin ya bata dariya ta ce Ina ruwan mai dole? Ya ce ni na fita ba tare da ya amsa min ba. Ta ce ai kin ga shi ma ya fushi tunda ya ga sai da na roƙa kika tare shi. Nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.